أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna muna wannan ranar Lahadi 22 ga watan Disambar, miladiya na 2019, a zama na biyar mai taken Zulamatu Zahra salamullahi alaiha, ma'ana zalincin da ko zaluntukan da aka yi wa Fatima Zahra salamullahi alaiha, wanda a ƙarƙashin wannan karatun mun zo da wani unwani mai taken Mahkamatul Adal بين علي عليه السلام والنواصب من المحدثين في حديث خطبة ابنة أبي جهل. Kotun adalci tsakanin Imamu Ali alaihi salam da wasu nasibai marwaita hadisai akan hadisin cewa Imamu Ali ɗan Abi Talib ya nemi auren ɗiya Abu Jahal, wanda jiya mun ɗan kakkaranta waɗansu daga matanonin waɗannan hadisai. Akwai waɗanda Buhari ya ruwaita, akwai waɗanda Muslim ya ruwaita, Musnad, Abu Dawud, Tirmizi, wanda muka ce ba za mu iya ƙurewa da duk mu iya kawo waɗannan matanin ruwayan mu karanta. Bayan da muka karanta wani abu daga cikin waɗannan matanunuka, muka dira akan waɗanda suka yi ruwayan, wanda mun yi magana ko jiya lokaci ya ƙure muna a inda muke faɗin wane ne Abdullahi bin Zubair, wanda yana daga cikin waɗanda suka yi wannan ruwaya wadda zalunci ne baƙi ga Imamu Ali ɗan Abi Talib salamullahi alaihi. Kuma maluma na ɓangaren al-mukhalifun sun tabbatar da cewa lalle Abdullahi bin Zubair maƙiyin Imamu Ali ne alaihi salam, sannan kuma maƙiyi ne na iyalan gidan annabta, yadda muka ji har yadda ya yi juma'a 40 baya salati ga annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama don gabansa ga ahlul baitin nubuwa. Yadda yake itirafi yake faɗawa Ibn Abbasin cewa ya shekara 40 yana ajiyan gaba a zuciyansa ta iyalan gidan annabta, amincin Allah ya tabbata a kansu. Izan mutum kamar irin wannan mutum idan ya yi ruwaya wadda wannan ruwayan ke nuna Imamu Ali alaihi salam ya yi yunƙurin ya auri ɗiya Abu Jahal, wadda hakan ya fusata manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, ya fusata Fatima Zahra salamullahi alaiha, ba abin mamaki ba ne idan mun gano asalinsa, wanda mun ji har abin da ɗan Hindu ya faɗa a kansa, Wanda ya zo a babban kundin tarihin Ibn al-Asakir, wanda yake ce ma Abdullahi bin Zubair, ba abin da ya hana ka ja nanuwan Usman da aka kashe shi illa gabanka da ƙiyayyaka ga Banu Hashim. Dan ɗaya ya zan cewa in ka yi haka kaman ka dafa ma Banu Hashim ne, shi kaɗai ya saka bashi. Har Mu'awiya yake faɗa a wani tafiya da ya tare da Abdullahi bin Zubair, Mu'awiya ɗan Hindu yake cewa innama ant yabna Zubair, yake cewa a taƙaice dai kai ɗan Zubairu sa'alabun rawaq, kai dila ce mai yawan noƙe-noƙe, tadkhulu min khujrin wa takhruju min khujrin, ka shiga wannan ƙofa ka fita waccan ƙofa. Abdullah bin Zubair nasibi ne, yana daga cikin maƙiya iyalan gidan annabta. Ibn Qutayba a littafinsa Al-Imama wa Siyasa, juz'i na 1 shafin takarda na 57, ya rubuta wata magana khatiriya, yana cewa inna awwala shahadati zur waqa'at fil Islam, lalle farkon shaidun zir, ayi shaidu na ƙarya, farkon shaidun ƙarya da aka yi a cikin musulunci ita ce shahadatu Abdullahi bin Zubair, shaidar da Abdullahi bin Zubair ya yi, ya ce hina halafa li Aisha, lokacin da ya yi wa Aisha rantsuwa fi masiril Basra, a hanyar su na tahiya Basra, domin akwai lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi ya tara matansa ya ce kai can ku wacce ce daga cikin ku karnan hau ab za su yi ma haushi. Bayan da ya gargaɗe su ya tsoratar da su haɗarin a samu ɗaya daga matansa wadda wa'annan karnuka za su ma haushi, sai ya waiwai Aisha ya ce ka shedinki karki zamo ke ce ya Humaira. Haka kuma ta Allah ta yi akan wannan tsofuwar, ta kama hanya zuwa yaƙan Imamu Ali a bisa hanyar Basara, karnan hau ɗin nan suka mata haushi, kowa ya ruwaito. Ta firgita, take tambaya ina ne, aka ce mata hau'ab ne, sai ta tuna maganan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yi musu, ta dinga kuka tana cewa komawa za ta yi. Amma lokacin da ya ga in ta koma rundunan yaƙin ya kare, Abdullah bin Zubairu ya zo gaban Aisha ya biɗo mata ƙauyawa, ya biya su, ya haɗa da kansa, suka dinga kantara rantsuwa da Allah cewa nan ba hau abba ne, an wuce ki hau tun jiya, alhali nan ɗin ne. Haka Ibn Qutayba ya ce wannan mutumin shine farkon wanda ya fara shahadatu zur, shaidun ƙarya a addinin musulunci, shi ya fara bayan wucewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum irin wannan har ya kamata ya ruwaici ruwaya irin wannan ta sukan haikalul qadasa Ali dan Abi Talib alaihi salam mu karɓa gare sa? La. Tunda mun gano asalinsa shi nasibi ne, maƙiyin iyalan gidan manzon Allah ne. Shaidansa akan wannan ruwaya ta faɗi, ba za mu karɓa ba. Gaba ce da ƙiyayya ta kai shi ya ruwaici wannan domin suka ga Ali dan Abi Talib alaihi salam. Daga layin wa'innan marwaita akwai Urwa bin Zubair. Wannan Urwa bin Zubair an haife shi ne a hilafa ɗin Umar bin Al-Khattab a shekaran hijira na 19, kamar yadda ya zo a cikin Taqribu Tahzib, juz'i na 2, shafin takarda na 22. Amma Mazzi ya faɗa a cikin Tahzibul Kamal yake cewa an haife sa ne shekara ta 23. Khalifa bin Khayyat ya ce a'a, a ƙarshen hilafan Umar aka haife sa. Al-Ghallabi ya ce a'a, an haife sa shekaru 6 waɗanda suka wuce a mulkin Usman. Al-Antaki ya ce a'a, Urwa bin Zubair An haife sa ne shekara na 29 na hijira. Duk wannan muna iya samun sa a Tahzibul Kamal na Mazzi, wanda yake nuna cewa dai wannan bai ga Annabi rahama ba Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Amma maluma al-mukhalifun da duk saɓaninsu sun yi ittifaƙi akan cewa Urwa an haife sa a cikin hilafa Umar bin al-Khattab ko hilafan Usman. Halinsa kuma ɗai da halin khal ɗinsa, faffansa. Yadda Abdullahi bin Zubair yake maƙiyin Imamu Ali, shi ma Urwa bin Zubair maƙiyin Imamu Ali da Abi Talib ne. Asim ya yi ruwaya daga Yahaya bin Urwa annahu qala. A ruwayan da Asim ya yi daga Yahaya ɗan Urwa yake cewa kana abi, shi in ji Yahaya ɗan Urwa ɗin, ya ce babansa ya kasance iza zakara Aliyan, idan ya ambaci Imamu Ali alaihi salam, nala minhu, sai ya soki Imamu Ali, ma'ana yana zagin Imamu Ali. Wannan al'allama ɗin Mu'tazila ya kawo wannan magana a sharhun Nahjul Balagha, juz'i na 4, shafin takarda na 104. Akwai ruwayan da Jariri daga Muhammad bin Shaiba ya ce shahidtu masjidal Madina, na je masallacin Madina, fa iza Zuhri, sai ga Zuhri wa Urwa bin Zubair da Urwatu bin Zubair jalisani, suna zamne, yazkurani Aliyan, suna ambaton Ali, wayunalani minhu, suna sukan Ali, suna zagin Imamu Ali alaihi salam. Kaga ashe wannan rawin ma na biyu shi ma fasidi ne, nasibi ne, maƙiyin Ali dan Abi Talib alaihi salam ne. Ya zai kawo irin wannan magana mai haɗari ga ƙofan ilimin manzon Allah mu karɓa? Allahumma sai waɗanda suke nasibai irin su, su za su karɓi irin wannan shaida mummuna ga a haƙƙin Imamu Ali ɗan Abi Talib alaihi salam. Idan mun koma a wannan masdarin kansa wanda Allamatul Mu'tazila ya faɗa a shafin a juz'i na 4 na littafinsa, shafin takarda na 104, yake cewa Zuhuri kansa, Zuhuri ya yi shaida da ƙiyayya Urwatu bin Zubair ga Imamu alayhi salam. Dan me? Abdurrazzaq ya yi ruwaya daga Mu'ammar yake cewa kana indi az-Zuhri, a guna daga gun Zuhri ina da hadisani, hadisai guda biyu, an Urwati an Aisha, daga Urwa daga Aisha, fi Aliyin alaihi salam, a cikin sha'anin Imamu Ali. Ma'ana ina da hadisai kwara guda biyu, amma isnadin su daga Urwa daga Aisha, yace wayannan ruwayoyi sun shafi Imamu Ali alaihi salam. Fasa'alahu anhuma yawman, sai ni tambaye shi daga gare su a wani ini, ma'anan ce me halin wayannan mutane kwara biyu. Faqala, sai ce mini ma tasna'u bihima wa hadisuhuma, me za ka yi da wayannan mutane guda biyu da ruwaya su ma da hadisan su? Allahu a'lam bihima, Allah ya fi sanin halin su. Inni la attahumuhuma fi Bani Hashim, ina tuhuman su wajen gaba da Banu Hashim. Ma'ana yake nuna ma wanda ya tambaye shi cewa da Urwa da Aisha suna kiyayya da gaba da Imam Ali dan Abi Talib alaihi salam. Da haka ruwayan da za su yi akan haƙƙin Imam Ali akwai ijhaf a cikin wannan ruwaya, bal zalunci ne akan haƙƙin Imam Ali dan Abi Talib alaihi salam. Domin maƙiyansa ne ba za su faɗi alkhairi a haƙƙin wannan bawan Allah ba, Amirul Mu'minin alaihi salam. Har yau daga abinda al-mukhalifun suka faɗa a haƙƙin wannan marwaicin ɗaya wanda Asqalani ya faɗa a Muhtasaruz Zawa'id na Bazzar, Juz'i na 2, shafin takarda na 358, nomba na 2009, ya ce inna Urwa, lalle Urwa kana yuhaddis bi hadisin, ya kasance yana labarta wani labari, yantaqisu bihi Fatima, yana tauye Fatima Zahara da wannan ruwayan da yake yi. Fabalaga zalika Ali ibn al-Husayn, sai wannan labari ya kai ga Ali dan Husaini, fantalaqa ila Urwata, ya cira ta ya tafi gun Urwa. Ali ibn al-Husayn alayhi salam yake cewa da ya zo gun sai ce ma hadisun balagni an, wani irin labari ne ya same ni daga gunka, to haddis bihi, wanda aka ce kana labartawa, to naqis bihi haqqa Fatima, a cikin wannan labarin kana tauye haƙƙin Fatima Zahra salamullahi alaiha. Kaga ashe almuhalifuna kansu sun gane wa'annan karnuka tabbas suna shan jinin Amirul Mu'minin Ali dan Abi Talib alaihi salam, suna taɓa daraja da ƙadarin Maulana Amirul Mu'minin salamu alaihi. Bal garuwaya wadda take nuna Urwa bin Zubair yana sukan Fatima Zahra salamullahi alaiha, wadda annabi ke cewa Fatima bad'atun minni, Fatima tsoka ce daga gare ni, yaribni yu'zini ma azaha, duk abin da yake cuta wa Fatima Zahra yana cuta min, inji annabi rahama. Me zaka cewa ga mutumin da yake cutar da Fatima, yake ruwaitan ruwa inda ke ruwayoyin da ke sukan Fatima Zahra? Wannan ya isa ya cika mizani, adalansa ya kai ya faɗa a karɓa akan haƙƙin Fatima Zahra ko Amirul Mu'minin Ali alaihi salam? Idan har ba dan da ya kasance addinin nawasib addinin na son rai ba, ta ƙaƙa za a karɓi ruwaya daga irin wannan ruwaya mai haɗari wadda take nuna mai Fatima Zahra salamullahi alaiha ta yi fushi da Amirul Mu'minin Ali alaihi salam, wadda take nuna cewa a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi yayi fushi da Amirul Mu'minin Ali alaihi salam akan wai yayi yunkurin ya aurewa diyar Abu Jahal. Wai annabi yana rantsuwa salamullahi alaihi na cewa wallahi ba za a haɗa diyar masoyin Allah da diyar maƙiyin Allah ba. Za mu je mu gani shin hakan ne ko ku ƙarya ne akan haɗawa ɗin. Usman ɗan Affan ai ya haɗa ɗiyar masoyin Allah da ɗiyar maƙiyin Allah, me yasa hukuncin bai aiki a kansa ba? Ko wannan hususiyya ce kawai ga Imam Ali da Abi Talib alaihi salam? Wannan shine halin waɗansu daga waɗannan marwaita nasibai waɗanda suka yi wannan ruwaya. Amma jigon wannan ɓarnan wanda aka ga duk iyan anan ta faru shine al-Miswar bin Makhrama. Wannan Miswar bin Makhrama, waɗanda suka yi tarjuma ɗinsa kamar yadda aka sani sun kambama Miswar, wanda an haife sa shekara na 2 na hijira, ya bar duniya shekara na 64 ko shekara na 74 akan saɓani. Bukhari ya yi ruwaya gare sa, Muslim ya yi ruwaya gare, Tirmizi ya yi ruwaya gare, Abu Dawud ya yi ruwaya gare, Nasa'i ya ruwaita gare sa, Shehin Ibn Majah ne. A wannan nasibin suka faɗa suka ce a haƙƙinsa sahabiyun saghir, sahabi ne ƙarami, imamun jalilun, imami mai girma, kana faqihan min ahli ilmi wad-din. Faqihi ya kasance masani daga ma'abota ilimi da addini. Amma wannan fa Miswar bin Makhrama bin Nawfal bin Ukhayyab az-Zuhri, wanda ake ma alkunya da Abu Abdurrahman. Tun tasowansa ya taso ne akafensa sun tsiro a gidan Banu Umayya, wanda ma lokacin da sahabban nan 700 suka rutsa da Usmanu ɗan Afana, suka rutsa da shi a Madina za su kashe shi, Shi wannan Miswaru shine ɗan saƙon Usmanu, wanda Halifa Usmanu ya aika ya sheƙa ya je Sham ya nemo mai agaji ga Muawiya ɗan Hindu cewa an rutsa da shi a Madina. Saboda haka wannan Miswar ba Umawiye ne, nasibi, khawarij, maƙiyi ga Amirul Mu'minin Ali alaihi salam. Kana iya samun wannan labari a cikin Siyar a Alamin Nubala na Zahabi, juz'i na 3, shafin takarda na 390 da 392. Wattuhima bi annahu kana mushayi'an lil khawarij. Wannan Miswar wanda shehin Bukhari ne, shehin Muslim ne da wayanda ne zana, an tuhumce sa akan cewa yana da goyon baya ga khawarij bayan bayyanansu. Yace dan me? Iz yaqulu Zubair bin Bakkar, dan Zubair bin Bakkar ya ce kanatil khawarij takshahu, shi Miswaru khawarij suna zuwa gunsa, wa yantakhilunahu, kuma suna ɗiban aqaid ɗinsu na aqidansu da mazhabinsu zuwa gare shi. Walaula ba dan zamowansa akan aqidansu ba, ba zai yi bai zama cewa khawarij suna zuwa gunsa. Duk wannan labaran na wannan Miswar da alaƙarsa da khawarij, duk Zahabi ya ambace ta a kundinsa na tarjuman sahabbai da tabi'ai da marwaita mai taken Siyaru a Alamin Nubala'i, a juz'i na 2, shafin takarda na 390 da shafin takarda 394, za ka ga labarin wannan nasibi wanda ɗan gidan Banu Umayya ne, bal ɗan gani kashenin Banu Umayya, maƙiyi riƙaƙƙe na gidan gaba ga Amirul Mu'minina Ali ɗan Abi Talib alaihi salam. Abin ladabi, galiban in ruwayan nan ta Imamu Ali alaihi salam ya yi muhawala ko yunƙurin auren ɗiyar Abu Jahal, to mafi yawan wannan ruwaya daga wannan Miswar bin Makhrama ta hita. Don mafi yawan hanyoyin hadisin takan tuƙe a kansa, a gunsa. Kuma abin alajabi, ya za'ama cewa shi ya ji annabi akan mimbari sallallahu alaihi wasallam wa alihi yana faɗin yana wannan huɗu ba ya jiya. Amma in ka koma a cikin al-Isti'ab yake cewa qubidan nabi sallallahu alaihi wasallam wa alihi, an karɓi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wal Miswar ibn Saman sinin, halin da Miswar yake ɗan shekara 8. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi an karɓi rayuwansa Miswar yana da shekara 8. Sannan hadisan yadda muka faɗa a jiya ta faru ne ko ma shekara ta 7 a hijira ko shekara ta 8 a hijira. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati hijira na da shekara 10, shi kuma yana da shekara 8. Kaga aƙalla a wannan lokacin idan mun sallama ma jidali sannan an ka aifai. A wannan lokaci yake da shekara 8. A wannan lokaci da shekara 7 ko shekara 8 da aihuwa. Kaga ruwayan ta yi kama da abin da za a ma wadda Abdullahi bin Zubairu ya yi na cewa ya ji. Wa qala Zahabi, Zahabi yake cewa wulida ba'da al-hijra bi amaini. An haifi Miswar bayan hijiran manzon Allah da shekara 2. A Siyar A'lamin Nubala juz'i na 3 shafin takarda 394 da irin wannan bayanin a cikin Tahzibut Tahzib a juz'i na 10 Shafin takarda na 197. To tun da labari ya gabata a zamanmu na jiya cewa Ibn Hajar ya ce mas'alan neman wannan auren da ake magana ya faru ne ko dai a shekara na 7 ko na 8 na hijira. To a wannan lokaci kenan Miswaru yana da shekaru 7 ne a bisa ga abin da Zahabi ya tafi a kansa, da kuma ruwayan da mai isti'ab ya kawo a bisa dukkanin ƙaddarawa wadda za mu ɗauka na ruwayan wannan nasibi, abin da yake tabbace wannan Miswar bai ji wagga huɗu ba da ya za'ama daga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi, bai ji ta ba. Kuma dama abokani ne da shi da wa Urwa bin Zubair, abokani ne, sun kitsa ne, suka ƙememe suka za'ama sun ji. Wannan ya sama aka ci al-muhalifin suka yi ruwaya, aka ce Abdullahi wa Urwa ibn Zubair qad in hadha ma ibn Zubair ila Makka, wa kana ibn Zubair la yaqtu amran dunahu ala hadd qawl az-Zahabi. Wayannan mutane kwara biyu sun haɗu da Ibn Zubair da Abdullahi da Urwa sun yi taffa ga Ibn Zubairu a Makka da ya yi tawaye, bai yanke al'amari sai abin da suka faɗa. Wal mar'u ala dini khalilihi, mutum yana bisa ga addinin abokinsa ne, badaɗayinsa. Suka wayannan mutane sun haɗi haɗuwan baki ne akan zaluntar waliyullah, amma ƙarya suke yi, su dajjalai ne, nasibai ne. Saboda haka an kashe wannan mutumin tare da Ibn Zubairu a Makka, dutsen majaujawa wadda rundunan sojojin Yazid suka dinga harbin Ka'aba da ita, ita ta abka a bisa wannan wuyan wannan nasibi ya halaka. Kuma shi kansa Mai Siyar A'lam an-Nubala ya ambaci cewa Miswar yana da ra'ayi irin ra'ayi na Khawarij allazina yukaffiruna aliyan, wa'inda ke kafirta Imamu Ali alaihi salam. Yana da irin wannan ra'ayi. Wa kanu yu'azzimunahu, sun kasance suna girmama shi, wa ya'khuzuna bi ra'ayihi, suna karɓan ra'ayinsa. Qala Zubair bin Bakkar, Zubair bin Bakkar yake cewa kanatil khawarij tagashahu, hawarij na zuwa gun Miswaru wa'inda ke kafirta Imamu Ali alaihi salam. Idan ashe kaga wannan khawarij ne, wannan nasibi ne, wannan maƙiyin ahlul baitin nubuwa ne. Ta ƙaƙa ne zai yi wannan ruwaya idan ba da neman buƙatan da su Buhari ke da ita ba ta sukar Imamu Ali? Ya aka yi suka yi ruwaya ga irin wannan mutumin? Ya aka yi suka karɓi ruwaya ga irin wannan mutum kuma maƙaryaci? Domin a wannan ruwaya da ya yi, shi Zahabi ya ankare, ya gane cewa kai maganan nan fa akwai ƙura, cewar da ya yi ya ji manzan Allah yana huɗuba a wannan lokaci ya yi mafarki. Shi ne har Zahabi yake cewa a faɗan da Miswar ya yi, ya ji wannan huɗuban manzan Allah a lokacin yana babba muhtaliman izak, yake cewa fa hal kana ihtilamu fi samina am khamisa am rabi'a min umrihi. Ya az alaman tambaya ce shi wannan mabalakin da Miswar ke za'amawa sadda aka yi wannan huɗuba ya ji annabi A wannan lokaci yayi ihtilam, yayi mafarki. Yace Zahabi ya ce shin wannan mafarkin nasa yana ɗan shekara 8 na yi shi, ko ɗan shekara 5, ko ɗan shekara 4? Domin saɓanin da akwai a cikin ranar haifuwansa da faruwar wannan hadisa ɗin da ya za'ama ta ƙarya ta bogi gaba ɗaya, ko ma dai zan ɗan shekara 8 ko ɗan shekara 5 ko ɗan shekara 4. Kuma wannan makaryacin ya ce a lokacin ya mafarki, kuma a haka Buhari ya yi ruwaya ya ce kuma ingantatta ce. Dan ne ruwaya ce wadda ke sukan Amirul Mu'minin Ali dan Abi Talib alaihi salam. Da a ce wannan ruwaya tana naili ne ko da'an ga Abubakarin ko Umar, wallahi ba za su karɓa gare shi ba, ba za su karɓa ba. Za su ce a ai a wannan lokaci ga amman da yake a'a san akai a soki Imamu Ali dan Abi Talib, suka karɓa suka rintsa idanuwansu. Dan me? Suka ne gawa Asadullahi al-Ghalib, makiyinsu ne, ba sa son su. Sai ka wa'annan su ne halin wa wa'annan marwaita annawasi, wa'annan su kirkiri wannan ruwaya mai suka ga Imamu Ali dan Abi Talib alaihi salam. Daga wa'annan marwaita annawasi, maƙiya iyalan gidan annabta, waɗanda suka yi wannan ruwaya, akwai Suwaid bin Ghafla, wanda Ibn Hajar yake cewa Suwaid bin Ghafla ya zo Madina dab da sadda aka fara kakkaɓe hannuwa, an ƙare jinazan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. An ƙare jinazan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Madina. Kaga baina an kai baƙiyar. Kenan Suwaidu bai haɗu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi ba, bai ma ga manzan Allah ba, ko bai ji komai ba daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Amma wa'annan dajjallan suka za'ama cewa sun ga manzan Allah akan mimbari yana cewa Ali dan Abi Talib yana nufin ya auri ɗiya Abu Jahal, ba zan yadda ba, ba zan ba da izini ba, sai dai ya saki ɗiyata ya auri ɗiyar Abu Jahal, wallahi ba za a haɗa ɗiyar masoyin Allah da ɗiyar maƙiyin Allah ba. Alhali fa ko da ya zo Madina, ran da ya zo ran na aka ƙare jinaza, aka ƙare turbuɗe manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ran nan ya zo wannan Dajjal ya ce kuma ya ji manzon Allah ya faɗa. Daga wayannan maƙiya Allah wayanda suka ƙirƙiri wannan ruwaya wadda aka wa gilaf ɗin rawahu Shehani, akwai irin su Amiru Sha'bi. Ibn Hajar ya faɗa a haƙƙin wannan a cikin Tahzibu Tahzib juz'i na 5 shafin takarda na 62. Ibn Hajar ya ce al-mashhur anna maulidahu kana li 6 sinin khallan min khilafati Umar. Abin da ke mashahuri, Amiru Sha'bi an haife sa ne a shekaru 6 da suka shuɗe na khilafan Umar ɗan Khattabi. Kuma haka Malam Mazzi ya naƙalo a littafinsa Tahzibul Kamal, kuma ya faɗi cewa shi Sha'abi ɗin nan yana daga dogarawan Banu Umayya, kuma alƙalin Banu Umayya ne, ba Umayye ne. Yace tare da cewa idan muka tsaya muka yi la'akari, za ka ga cewa dukkanin wani malami wanda wannan malami malami ne na Banu Umayya ko mai wa'azi na Banu Umayya, to su ne lamba na farko da ake tuhuma akan ƙera hadisan ƙarya na suka Ali ɗan Abi Talib alaihi salam. Kuma siransu tana shaida a haka. Mai musun haka jahili ne wanda bai san haƙiƙanin suwaye malumma na daular Banu Umayya ba. Duk wani malamin da ya ɗaukaka a daular Banu Umayya ya ɗaukaka ne idan ya ƙware da ƙera hadisin ƙarya na boge na sukar Imam Ali ɗan Abi Talib alaihi salam. Idan baka iya wannan aiki ba, to kai ba kowa ba ne a wannan daula. Duk wani malamin da ya ɗaukaka a daular Banu Umayya ya ɗaukaka ne saboda ƙwarewansa da gogewansa a wajen ƙera hadisai na suka Ali ɗan Abi Talib alaihi salam. Wannan sha'abin yana daga cikin wa'annan. Shine shaidan da maluman da suke kaddasa suke yadda Na al-mukhalifun cewa malami ne na fada, malami ne na Banu Umayya. Da wannan muke gane cewa ashe wayanda suka ruwaici ruwaya cewa Ali dan Abi Talib alaihi salam yayi haƙorin auren iya Abu Jahal, Nawasib ne, Umayyawa ne, Khawarij ne, maƙiya Ahlul Baiti nubuwa ne, a'da'ullah ne, maganan su ba makabuliya bace, ko da Buhari da Muslim sun inganta ta ƙarya ne. Ko sun inganta sun saci a wannan gilas mai haɗari mai suna sahih, ƙarya ne. Dan wayannan dalilai. Akwai wani suka yi ruwaya, wannan ruwayan ba ta kai tsaye ba, ba su za'ama kai tsaye sun ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba, irin su Zuhri. Zuhri bai da buƙatan a wannan muhadara in tsawaita a kansa, saboda mun kwatse da Zuhri a karatunmu na halascin mutu'a, inda na yi zama biyu a kan labarin wane ne wannan Zuhuri ɗin. Malamin fada ne, malami ne na daular Banu Umayya, na ba ku labari shi ne wanda ya ƙirƙiri wannan hadisi da aka ce annabi ya ce, La tushaddu rihal illa ila salasi masajid, ba a ƙulla siddi a yi tahiya sai dan masallatai, sai zuwa ga masallatai uku. Wannan ruwaya shi ya ƙirƙira ta ƙarya ce a lokacin da mai gidansa Abdulmalik bin Marwan yana hatsaniyan mulki da shi da Ibn Zubair, ya buƙaci baya son a tafi haji domin Makka ta faɗa hannun ‘'yan tawaye, yanzu yana son musulmi su je Baitul Muqaddas su yi haji, amma sun ƙiya. Aka sa wannan maƙiyin Allah ya ƙirƙiri ruwaya ya dangana ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, yace annabi ya ce ba a ɗa masiddi a yi tattaki zuwa wani masallaci sai masallatai uku: masallacin Allah mai alfarma, masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke Madina, da masallacin Baitul Muqaddis. Da wannan aka je Baitul Muqaddis aka yi ƙubba a gun dutsen da suka ce nan annabi ya taka ya je sama. Aka yi ƙubba da dibaji, aka nemo sadana kamar na Ka'aba masu hidiman ɗakin Allah aka yi a Baitul Muqaddis. Aka tsawon mulkin Abdullahi bin Zubair ana haji a Baitul Muqaddis. Wannan shi ya roci wannan ruwaya ta ƙarya ta bogi, kaziban wazura. Irin wannan malami shi ne wanda zai zo ya ce maka Ali alayhi salam ya yi yunƙurin auren ɗaya Abu Jahl ka karɓa, wanda sana'ansa babba wadda ke bashi mayan kuɗi shine ƙirƙiran ruwayan boge na ƙarya ya dangana ga annabi rahama ga duk abin da Banu Umayya ke buƙata. Mun faɗi halinsa a zama biyu, aƙalla kenan awa biyu. Wannan ya sa wanda ke sai san waye Zuhri sai mu juyan da shi a karatunmu na halascin mutu'a, ya ji akwai karatu bi da na yi akan wannan shakhsiya waye Zuhri. To Zuhri yana daga wani suka ruwaici wannan ruwaya, don haka saryayye ne, ya faɗi, nasibi ne, umawi. Bayan wannan rawin akwai wanda ke wannan ruwaya wanda yana yin ta ne ba a kai tsaye ba. Akwai Zakariya bin Abi Za'ida. Wannan Zakariya bin Abi Za'ida yana waggar wayan ta cewa Imamu Ali ne mai auren diyar Abu Jahal ta hanyar Sha'abi. Abul Qasim yake cewa innahu lam yasma' min Sha'abi a Tahzibul Kamal, ce bai ji ba ruwayan da yake yi, ruwayoyin da ke yi, yace Sha'abi ya faɗa mai, bai ji daga Sha'abi ba. A Tahzibul Kamal juz'i na 9 shafin takarda na 362. Abu Zur'a ya faɗa akan haƙƙin wannan rawi ɗin Zakariya bin Abi Za'ida, Yace wannan rawi yudallis kasira an Sha'bi, da yawa yana tadlisi ga Sha'bi. Kaga maluman ku suna suka ko sun yi suka ga wannan rawi wanda yana daga cikin waɗanda ke ruwayan wannan ruwaya tsinanna ta cewa Ali dan Abi Talib alayhi salam yayi haƙoran auren iya Abi Jahal, wai haka ya fusata Fatima Zahra, haka ya fusata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Ibn Hajar abin da ya faɗa a haƙƙin wannan rawin a littafin Tahzibu Tahzib, juz'i na 3, shafin takarda 293, yake cewa layyinul hadis, wannan rarrauna ne a hadisi, layyinul hadis. Amma da yake mutanen na da buƙata ne akan su soki Asadullahi Galib, sai suka tarkato daga kare da doki duk suka faɗa suka amsa. Daga wayan da ke irin wannan ruwaya mai haɗari waɗanda ba ta kai tsaye ba, akwai Sufyan bin Uyayna wanda yake ruwaita shi ma wannan ruwaya daga Zuhri. Zahabi yake cewa kana Sufyan mashahuran bit tadlis, asiyar a alamin nubala'i, juz'i na 8, shafin takarda na 465, Zahabi yake cewa Sufyan bin Uyayna yana daga wasu mashahurai da tadlisi. Ahmad yake cewa da hala Sufyan bin Uyayna ala al-Ma'in bin Za'ida. Sufyan bin Uyayna ya shiga akan Ma'in bin Za'ida, amma walam yakun Sufyan talaqaha ba'd bi shay'in min amri sulta, amma bai riga ya kwaɓu ba da wani abu na al'amarin mai shugabanci. Ala ayi hal, wannan rawin Sufyan bin Uyayna yana ruwayan wancan ruwayar wadda take nuna Ali dan Abi Talib yayi haƙoran auren iya Abi Jahal daga Zuhri. Mun ji halin Zuhri, shi ma wannan rawin ga halin. Duk wani yana nuna cewa gada ta kare a wajen abin da suke haƙoro na su zura Imamu Ali a cikin jarima ta fusa ta faɗi ma Zahara salamullahi alaihi. Kuma ƙarshe za mu kawo ruwa'i na abin da yasa ake ta wannan muhawala na ɗan fara cewa Imamu Ali alaihi salam ya yi yunƙurin auren ɗiya Abi Jahal, Fatima ta yi fushi da shi. Za mu kawo dalilin da yasa suka ƙuƙe suka ƙame karensu a rana har sai sun tabbatar da haka. Za mu kawo dalilan. A wannan maganganun da wa'annan mutane ko wa'annan malamai suka faɗa akan wa'annan ruwat ya ishe mu dalili mu gane Ali dan Abi Talib alayhi salam a wannan mas'ala mazalumi ne, kamar da yake shi abin zalunta ne a koyaushe a cikin wannan al'umma ne. Daga wayanda ke wannan ruwaya, amma ba a kai tsaye ba, akwai irin su Abdullahi bin Abi Mulaika, yana yin wannan ruwaya ta hanyar Miswar bin Makhrama, wanda mun faɗi waye Miswar. To yana yin wannan ruwaya shi mana cikin wanda suka yi ruwayar Imamu Ali ya nemi ko ya yi haƙoran ya auri ɗiya Abi Jahal, amma annabi ya hana. Amma wannan mutumin Abdullahi bin Abi Mulaika yana bisa ga ra'ayin Abdullahi bin Zubair. A'a, alƙalin Abdullahi ɗan Zubairu ne a Makka a tawayen da ya yi. Shi ne mai kiran sallah, haka Zahabi ya faɗa a Siyar A'lamin Nubala, kaga shi ma nasibi ne. Juz'i na 5 shafin takardar 89, Zahabi ya faɗi Abdullahi bin Abi Mulaika yana a bisa ra'ayin Abdullahi bin Zubair. Alƙalin Abdullahi ɗan Zubairu ne, mai kiran sallah ne, kaga nasibi ne kama da shi, almar'u ala dini khalilihi. Da wannan muka gane, cincirin don nasibai ne suka haɗu suka ƙirƙiri wannan ƙaryan. Akwai Abdullahi bin Tamam Abul Asim, Wanda Abdullahi bin Tamam Abul Asim yana ruwayan cewa Ali ya yi yunƙurin auren ɗiya Abi Jahal, yana ruwayansa daga Khazza'o, daga Ikrima, daga Ibn Abbas. Amma Ibn Hajar yake faɗa a haƙƙin wannan rawi, yace da afahu Darul Qutni. Darul Qutni ya raunana shi, haka Abul Khatim ya raunana shi, Abu Zur'a ya raunana shi. Abul Khatim yake cewa Abdullahi bin Tammam Abul Asim ya ruwaici hadisai munkirai. Malam Saji yake faɗa a haƙƙin wannan rawin, yace kazzabun, maƙaryaci ne. Yuhaddis bi manakir, yana ba da labaran ruwayoyi munkirai, an Yunus an Khalid, yace daga Yunus, daga an Yunus wa Khalid, daga Yunus da Khalid. Ibn Jarud da Uqaili sun ambaci wannan rawin Ubaidullah bin Tammam Abul Qasim a cikin Ad-Du'afa. In ka koma Alisanul Mizan, juz'i na 4, shafin takarda na 526, a namba na 5437. Kaga cincirin dan nasibai ne suka haɗu suka ƙirƙiri wannan ƙarya Buhari ya ruwaita, da abin da ya sa ruwaya ta zama utabira samun ta a cikin Buhari da Muslim. Amma me mamaki, tunda su ma nasibai ne, manufa ce ta yi ɗaya suka ruwaici ruwayan. Wannan rawi kenan yana bisa ga aƙidan shugabansa Abdullahi bin Zubair, yana bisa aƙidansa. Dukansu wa'annan cikansu nasibai ne. An tambayi Abu Zur'a daga Ubaidullah bin Tamam, faqala da'iful hadith, da'if ne a hadith, a ruwaya da'iful hadith. An ga kenan a cikin at-ta'dil, a cikin at-ta'dil lirazi, juz'i na 5, shafin takarda 309, nomba na 1471. Abu Zur'a ya ce wannan Ubaidillah bin Tammam da'if, amma yana daga wa'in suka yi ruwaya ta cewa Amirul Mu'minin Ali dan Abi Talib alaihi salam ya yi muhawala ko yunkuri ya aurewa da ya Abu Jahal. Daga wayannan marwaita annawasi wai su kirkiri wannan labari, akwai Abdullahi bin Lukhai'a. Abdullahi bin Lukhai'a yana ruwaya wannan ruwaya ne ko wannan labari daga Ibn Abi Mulaika, wanda mun kare maganar sa yanzu. Me Zahabi ya faɗa akan Abdullahi bin Lukhai'a? Zahabi ya ce rawal manakir. Abdullahi bin Lukhai'a ya ruwaici munkiran hadisai. Ya ruwaici munkiran hadisai. Saboda haka ma'abuta sahihai sun kawar da kai daga ruwayansa. Yahaya bin Sa'id al-Qattan yace shi agunsa bai ganin sa wata abu, shi ba komi ne ba agunsa. Nasa'i ya faɗa a haƙƙin Abdullah bin Lukhai'a, yace laysa bi siqa, ba amintacce bane, ba fiqa bane. Yahya bin Ma'in a haƙƙin Abdullah bin Lukhai'a yace la yuhtaj bihi, ba aka ba hujja da shi. Amma Ibn Hibbana yace sabartu akhbar Ibn Lukhai'a, na nuta a wajen tonon labaran Ibn Lukhai'a sai na gansa kana yudallis an aqwamu du'afa, yana tadalisi daga mutane suke da'ifai ne. Asiyar Alamin Nubala'i, juz'i na 8, shafin takarda na 100 da shafin takarda na 14. Kaga ashe duk waɗannan nasibai ne waɗanda ulama'u jarhi wa ta'dil na al-mukhalifun suka yi ma rauni. Amma wannan ruwayan Ta ci gaba da yayi saboda wa'ancan tsoffin da suka rubuta, suka ruwaice ta, suka sa a waɗannan littafan nasu masu haɗari. Amma gaya nasibai ne su ƙirƙiri wannan ruwaya ɗin. Akwai daga wanda ke wannan ruwaya ba kai tsaye ba, akwai Sulaiman bin Qaramin bin Mu'az ad-Dabbi, yana daga waɗanda ke ruwayan wannan hadisi, yana daga marwaitan hadisi waɗanda ke ruwayan wannan hadisi na cewa Imamu Ali alaihi salam ya yi yunƙurin auren ɗiya Abu Jahal, amma manzan Allah ya fusata Fatima Zahra, ko manzan Allah ya fushi ya hau mimbari ya yi huɗuba. Amma mai malum na jarhi wa ta'dil suka faɗa a haƙƙin wannan rawi din. Ibn Abi Khatim ya faɗa an Duri, yace sami'tu Yahya bin Ma'in, naji Yahya dan Ma'in ya qulu, yana cewa Sulaiman bin Mu'az laysa bi shay'in, Sulaiman dan Mu'az ba komai bane, wa huwa da'ifun, kuma rarrauna ne. A cikin Al-Jarh wa Ta'dil juz'i na 4 shafin takarda na 136, Ibn Hajar ya naƙalo yace qala Ibn Ma'in da'if wa qala an-Nasa'i da'if. Duk wa'annan sun raunana wannan rawin Sulaiman bin Qarmin a Tahdhib at-Tahdhib juz'i na 3 na 4 shafin takarda na 193 a namba na 2694 surar na wannan rawin ya jama'a. Idan an-nawasib wal khawarij wad du'afa wal matruqin su ne suka haɗu taron tsintsiya ba shara marasa albarka suka rawaito wannan ruwaya. Su zo ƙirƙiri wannan ruwaya wadda take nai ga Imamu Ali ɗan Abi Talib, wadda take nuna Fatima Zahra salamullahi alaiha tana yin fushi ga abin da Allah bai haranta ba, wadda ta nuna manzala sallallahu alaihi wa alihi ya yi huɗuba zazzafa akan me Ali ɗan Abi Talib zai waɗe saki shiya salamullahi alaihi. A gurguje wa'annan su ne daga cikin marwaitan wannan hadisi waɗanda ake iya kalla. To wa'annan su ne ga halinsu, ga sha'aninsu, ga labarinsu fi kutubil qawl. Khawarij ne, nasibai ne, du'afa, almatruke, su ne suka haɗu taron yuyuyu suka roƙi wannan ruwaya. Amma idan za ka yi mamaki, ka yi mamaki, ya aka yi Buhari ya amshe wannan ruwaya, ya aka yi Muslim ya amshe wannan ruwaya. Na taɓa baku labari dalilin da yasa wayannan mutane nasibai ne. Duk abin da yake sokan Ali alaihi salam, duk abin da yake sokar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi, duk abin da yake sokar Fatima Zahra salamu alaiha, duk abin da yake sokar Banu Hashim, yana ba su shawa dan su ma'aikata ne na maƙiyansu. Amma in ba haka ba, ta ƙaƙa ne za su aje hankalinsu da tahqiqin da tantance su da naƙadin da suke ma al'amurra su karɓi irin wannan ruwaya ta bogi ta banza wadda nasibai suka ruwaita. Amma da yake ta yi daidai da bukatunsu, ta yi daidai da muradunsu, ita ce aikinsu da su karɓe ta. Su ko wayannan a gana wa'inda ƙwaƙwalwansu ba ta aiki ga duk ruwayan da aka ba unwanin rawahu shaykhani, ƙwaƙwalwansu sai ta daina aiki, sai suka karɓa suka riƙa. Dan me za ta zama hujja gare su idan an ce Imamu Ali alaihi salam ba ma'asumi bane injiwa? Idan an ce Imamu Ali ma'asumi ne injiwa, ba gaye bana ya nemi ya aure ɗaya Abu Jahal, Fatima Zahra salamullahi alaiha, wadda hushinta hushin manzon Allah ne, hushin manzon Allah hushin Allah ne, ta yi fushi da shi. Ba gaye ba ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa Ali ya yi fushi da shi, Ya ce har sai dai ya saka mai ɗiya ta ya auri ɗiyar maƙiyin Allah, ba a haɗa ɗiyar maƙiyin Allah ɗiyar masoyin Allah. Da wannan manufa suka fitar da wannan ruwaya. Sannan a lokacin da ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim, kuma ya tabbata a gunmu Rawafid, cewa Abubakar da Umar sun fusata Fatima Zahra salamullahi alaiha. Ta yi fushi da su har tabbat duniya tana gaba da su, duk sallah tana addu'a kan su. A'a, ashe ga ruwaya ita ma har yau sai su ce ma ba su kaɗai ne ba Fatima ta yi fushi da su. Hadda Imamu Ali dan Abi Talib kace ina ce a sadda ya so auren iya Abu Jahal manan. Dan me? Da dalili aka yi ta. Idan wayancan sun samu rauni sun haɗu da haɗari na fushin Fatima Zahra, Ali alayhi salam ma bai tsira ba kenan, ya haɗu da me? Fushin Fatima Zahra salamullahi alaiha. Kenan yadda annabi ya fushi da suwa, Ali ma alayhi salam annabi ya fushi da shi. Idan har Allah ya fushi da su, Ali ma alayhi salam Allah ya fushi da shi. Da wani wannan ruwaya ta nasibai, ta khawarij, ta du'afa, ta almatruki. Wannan shine gayan da yasa aka sahaha, aka inganta wannan ruwaya, amma abin da ya bayyana gare mu bai ɓoyu gare su ba, sun san da haka. Amma ana so a samu abokan halaka ne, gwarazansu sun halaka. Dan me Imamu Ali haikalul qadasa zai zama ya sha? Ba sa la'akari da auren da Allah ne ya dama auren. Ta ƙaƙa za a iya samun saɓani tsakanin irin wannan auren? Ba zai yi ba. Aure ne na ma'asumi da ma'asumiya, aure ne da Allah ne ya ɗama shi. Ba a taɓa samun saɓani ba tsakanin Imamu Ali da Fatima Zahra salamullahi alaiha. Saboda haka wayannan ruwayoyi ne na bogi. Lokaci ya ƙure kuma ba mu ida wannan bayanin ba, da ina yin Allah gobe za mu dasa shi insha Allah. Don nake ta qulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. In qawli tazkira faman sha'a ittakhadha ila rabbih sabila. Akhukum fil islam Isma'il Garba yaqul طاب الله أوقاتكم بكل خير وسرور. إلى اللقاء الجديد أحباب رسول الله. Sai gobe in muna cikin masu rayuwa za mu wasala wannan karatun insha Allah. Fi amanillah.